Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Barkanmu da sake saduwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, muna cikin shirinmu na Bakan Gizo.
Gizo.
Sunana Zainab A. Abdullahi, tare da Adam
M. Kirfi.
Muke ce maku barkanmu da warhaka.
Sarki Allah, sarki iko. Taimaka mana Allah sarki, sarki Allah. Jallo biya na tijo. Kasin waƙar daidai. Sai ne waƙar mata Bauchi, mai Bauchi gari ba wai ba. Alhaji Audu na Musa. Baban na Jarma kana kaunata. Nijar mai zakin fama. Nijar mai zakin fama. Ɗan gida.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuma barkanmu da kasancewa cikin wannan rukuni namu na biyu, wato waƙoƙinmu na gargajiya. Ya kuka ji wannan waƙa?
To masu kallon mu, da fatan dai an ji daɗin wannan waƙa, kuma za mu shiga rukuninmu na gaba, wanda shine baƙonmu a yau.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har
Masu sauraron mu gida da waje, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na farko, ni sunana Awwal Idris, amma yanzu an fi kirana da Awwal Gero Dawa. A taƙaice, an haife ni a wani ƙauye ƙaramar hukumar Dawakin Tofa wanda ake ce mai Nasarawar Bagadawa. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo ni wannan kasuwa da neman abinci ta hanyar ɗaukar buhu, ma'ana dako kenan. Kuma alhamdulillah, yanzu ga matsayin da Allah ya kai ni har ya bani shugabanci domin in tafikar da wannan jagoranci na masu sayar da gero da dawa na kasuwar Dawanau gaba ɗaya. To, ita wannan kasuwa ta mai albarka, kasuwar Dawanau, zan iya cewa kasuwa ce a yanzu wacce zan iya kira duk nahiyar duk Najeriya babu kasuwar da ta kai ta a kayan masarufi na amfani na wanda ɗan adam zai mallakar da shi zama abinci a gare shi. Ko ma ba wai in ce a Najeriya ba, zan iya cewa duk West Africa, Afirka na ina kenan, duk West Africa babu kasuwar da ta sha gabanta a ɓangaren abinci. Kuma har yanzu muna neman ɗauki ga manyan shugabanni su kawo mana ɗauki wannan kasuwa ta mai albarka da take ɗaukar ɗawainiyar wasu jamhuriyoyi ma ba Najeriya ba kawai. Yadda Allah ya kawo wannan kasuwa na zama haka, ina addu'a mabiyanmu, misali 'ya'yayenmu da jikokinmu, su ma inda rabonsu a ciki Allah ya kawo su kuma su gina alkhairi su tafi su bar shi kamar mu ma yadda muke tunanin mun gina, domin Allah shi kaɗai ya san me muke ciki. Yadda muke tunanin mun gina alkhairi, buri na 'ya'yanmu da jikokinmu su ma Allah ya kawo su domin su ƙara ciyar gaba da wannan kasuwa tamu mai albarka wanda ɗimbin al'umma suke amfana da ita.
To, Masu kallon mu, kun dai ga yadda tattaunawar nan ta kasance da baƙonmu. Adamsi, ka ji.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, kun ji irin fiɗa da shi wannan bako namu ya mana dangane da wato tarihinsa, kuma ya ba mu damarsa a inda muka tattauna tare da shi, kuma ya yi mana baje kolin bayanai. To bari ku ji yadda wato bayanan suka kasance sanka-sanka, filla-filla, dalla-dalla.
A sha kallo lafiya.
A movie industry zan iya cewa akwai matsaloli kamar guda biyu wanda a matsayina na director na fina-finai daban-daban, akwai ƙalubalen da muke fuskanta shine kamar idan muka tashi fita location, muna samun difficulties na ɓangaren jama'a, controlling ɗin jama'a. Saboda abin da director yake buƙata idan ya tashi yin aikinsa, yana buƙatar nutsuwa. Shine yake ba shi iko da dama wanda zai iya yin aikinsa a yanayin da yake tsammani. Shine a wannan na matsayina dan in ce a taƙaice takaicewa a director. So in general kuma a gabaki ɗaya na film industry, matsalar da muke fuskanta shine a yanayin yadda mutane suke kallon mu a film industry. Ana tunanin kamar cewa yanzu duk wanda yake ɗan fim ne ɓata gari ne, ɗan banza ne, ɗan iska ne, wanda bai da tarbiyya ne, wanda bai fito daga gida na gari ba da kuma sauransu. To ni abin da ya bani sha'awa ma na shiga fim shine abubuwa tun ina yaro, abubuwan da na koya na kuma na amfana daga ciki, daga kallon fim. Though akwai mutanen da wanda suke lalata film industry, amma dai ba za a iya taɓa a ce za a haɗa mu gabaki ɗaya mu zama guda ɗaya ba. So matsalar shine muna buƙatar mutane su kalli film industry a hanya na ilmantar da jama'a, wanda kuma za mu ba da shawara wanda akwai dai fina-finan da dai ba su da kyau ɗin, amma da yawa masu kyau dai sun fi su. Saboda haka ina ba mutane ƙarfin imanin cewa mu shigowar mu film industry ba don mu zo mu lalata film industry ba, ba don mu zo mu nuna cewa mu yan iska ba ne ko kuma wani abu daban ba. Mun zo mu nuna wa mutane cewa mun zo mu ilmantar da jama'a, mu sa mutane su gane abubuwan da ya kamata a yi a rayuwa, wanda yanayin da malami zai fito ya buɗe Kur'ani ya yi wa'azi, mutane su fahimta su ilmanta, hakan mu ma muke buƙata mu fito a akwatin talabijin ɗinmu mu nuna muku cewa ga abin da ya kamata a yi shi wanda yake shine hanya na ƙwarai, kuma ga abin da ya kamata kuma a daina shi wanda kuma Allah baya buƙata. Yana zamantowa kamar wa'azi ne ga jama'a.
Adamsi, kwanaki ka yi min alkawari cewa za a zaƙalo wata taurariya. Sai na ga a yau ma tauraro ne.
A to ai kin san taurarin namu ai sun fi taurari mata yawa.
In ji waye?
A ya to ya in ji waye, ke ma ai kin sani.
Ai taurari kuwa, ai matan su ne taurarin.
Ai mazan su ne taurarin, ai su suke haskawa. Ba su suke haska matan ba.
In ji ka.
Ke ma in ji ki ne ai. To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar ta kaya tare da shi wannan tauraro. Da wannan masu kallon mu muke farin cikin sada ku da rukunin mu na gaba a inda wato za mu shakata da waƙar mu ta zamani. To bari mu ƙyale ku da filin dan a gwangwaje. Na tabbatar da cewa a wannan lokaci Zizi ta shirya.
Kai ma ka shirya.
Sai ta sha ɗamara.
To masu kallon mu, a gwangwaje lafiya.
Kwalliyar ki ce ta sake kai daban cikin 'yan mata. Ɗawisa ado babu yake, kina da kyawun kallo.
Kwalliyar ka ce ta saka yau daban cikin taurari. Ɗawisa ado babu ya kai, kana da kyawun kallo.
Na ɗano harsashi, zuciyarki nake ta faman hari, kuma ke za ta samu ko da kun fi dubu 'yan mata jeri. A Sinadarin soyayya da zana soyayya rori cikin zuciyar ki ya zamo babu sauran fili.
Kwalliyar ka ce ta saka yau daban cikin taurari.
Ɗawisa ado babu yake, kina da kyawun kallo.
Ai ya riga ya same ni, zuciya ta faɗa. Tuni ya tarwatse ya bi jiki ko ina ya ruɗa. Ba yadda za a yi a taɓa shi ko in ce a tsaida. Numfashi da kunne har ido ka zamo mini kulli.
Shimfiɗa na yau mai taushi akan gado na sarauta, sannan na sa turare mai kamshi ya dinga zagayenta. Na san waɗansu za su yi kishi in suka ganki a kanta, ba yadda za su yi sai haƙuri, kin riga kin yi ni.
Ai wani hmm hmm hmm.
To masu kallon mu, da kun san gwangwaje wanda Adams ya yi. Ina ji sai an sa mashi kobo da sule.
Ku kwa yadda?
A asusu.
Ai ku su ma ba za su yadda ba, ai sun san abin da ya dace. Sun san abin da zai yi da wanda ba zai yi ba.
Ba.
Ai su ma sun sani ai. Ai ba sai na rantse ba.
To masu kallon mu, a madadina na Zainab A. Abdullahi tare da
Adam M Kirfi muke ce da ku sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.